A masu kallon, barkanmu da haka. A halin yanzu muna a cikin karamar hukumar mulkin Bakura ta jihar Zamfara, inda mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara a tare da tawagarsa sun ka zo a wannan karamar hukumar mulki domin kaddamar da bayar da tallafin kiwon lafiya kyauta a ƙarƙashin hukumar nan mai kula da taimakekeniyar kiwon lafiya ta jihar Zamfara, wadda wannan shiri dai a duk faɗin jihar Zamfara ne ake gabatar da shiya, wanda ake sa ran akalla mutum 25,000 za su amfana da wannan tallafi. A wannan tallafi dai tallafi ne wanda a hali yanzu ake baiwa masu ɗan ƙaramin ƙarfi a tallafin kiwon lafiya kyauta, wanda da farko dai a wannan rana an zo da tawagar masana kiwon lafiya tun daga likitota da kuma malaman jinya, wato nas nas, da kuma masu kula da ɓangaren harhaɗa magunguna, wanda sun ka zo a wannan wuri domin gai wanda a halin yanzu an gayyato dukkanin ko in ce masu marasa lafiya da ke wannan karamar hukumar mulki ta Bakura, inda za a auna su. Bayan auna su, a diba rashin lafiya da suke fama da ita domin ba su maganin da ya dace da ciwon su, waɗanda kuma sai an masu aiki, daga baya kuma a kai su asibiti domin masu aikin da ya dace da rashin lafiyar su. Wanda wannan shiri shiri ne wanda ya haɗa da dukkanin al'ummar jihar, tun daga mata da ƙananan yara da kuma mutane marasa ƙarfi, wanda baya ga an duk wanda ya shiga cikin wannan tallafi za a ba shi wani kati wanda a duk lokacin da zuwa asibiti shi zai nuna domin a ba shi magani a cikin asibitocinmu na jihar Zamfara a baki ɗaya. Wanda a wannan wuri dai za mu saurari bayanai tun daga shi mataimakin gwamnan jihar Zamfara.
Da godiya sun tabbata ga Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda halicce mu ya raya mai guda mana wannan lokaci. Mai martaba Emir na Bakura, wanda senior district ke wakilta, yau ga mu masarautarku, masarautarka, mun zo ƙaramar hukumar mulki ta Bakura domin alherai da mai girma gwamna ke watsawa su kasance da cewa alheran nan sun zo gare ku. Yau da safe na yi magana da Alhaji Hassan Damri a matsayin tsohon sarki da cewa mai girma emir, tsohon emir, zan zo masarautarku tare da jam'iyya, tare da likitoci, domin mu zo mu watsa wannan alheri, sako daga mai girma gwamna. To jama'a, yau ga mu ƙasar Bakura da likitoci guda 10 da malaman jinya guda bakwai da masu aune-aune, wato medical labs guda uku, ga mu da pharmacist guda biyar, ga an ciko motoci da magunguna an kawo ƙasar Bakura a ƙarƙashin hukumar nan ta JACHEMA wadda mai girma gwamna ya ƙirƙiro tare da haɗin kai da hukuma ta NHIS ta federal government. Amma kacankan wannan buki na jiha ne tare da wannan gudunmuwa ya ce a kawo ƙasar Bakura duk wani wanda baya da lahiya, tun daga tsoho har yaro, tun daga mace har namiji, tun daga mai goyo har da mai ciki, tun daga jaririya har wanda iya tahiya, ya zo ya karɓi magani kyauta bayan auna shi. Sannan kuma idan an auna shi, a ba shi magani kyauta. Wannan alherai alkawali ne daga mai girma gwamna. Za mu zagaya ƙananan hukumomi guda 14. Yau ga mu muna cikin Bakura, bi iznillahi ta'ala gobe muna ƙasar Gumi, kuma za a watsa irin wannan alheri kamar da aka watsa nan. To al'umma, idan alheri ya zo, ƙoƙari aka yi amfani da wannan dama a ga cewa an amfana. Ina kira ga shugabanni, ga likitoci na mun zo da su, ko da bayan mun wuce, a tabbatar da duk mara lafiya da annan an auna shi kuma an bashi magani kyauta. Muna addu'a Allah Ubangiji ya bada lahiya, ya bada zama lahiya a cikin wannan jiha. Kamar yadda kuka sani, ƙuduri ne na mai girma gwamna Ya ga cewa ya ba da magani kyauta, ya ba da kiwon lahiya kyauta. Shi yasa ƙananan wannan mazaɓu guda 10 ya yi ƙoƙarin yin asibitota kowace mazaɓa. Yanzu mazaɓu guda 10 na ƙasar Bakura an gama guda takwas, saura guda biyu ba da gamawa ba. Sannan ya zo nan babbar ƙaramar hukuma, hedikwatar ƙaramar hukuma, ya yi wata babbar asibiti da aka ce ma WCWC. To gashi kuma ya ƙirƙiro wannan tsari na bada magani kyauta. Sannan ya yi tsari wanda ya zamanto za a bada katutuka kuma da duk wanda bai da lahiya yana da katin nan ya je ya ga likita kuma a bashi magani kyauta. Ashe kun ga mai girma gwamna ya iya kayinsa, duk wanda ke zuwa makaranta ta sakandare tun daga firamare ya haɗe, mai girma gwamna ya ɗauki nauyi kuma yana ci da abinci yana bayarwa. Ga ya kuma wajen kiwon lahiya kuma yana bayarwa. Ya zama free education, free health care services. Wannan abin tinƙaho ne, abin godiya ne ga wannan gwamnati. Muna addu'a Allah ya ƙara ma gwamna lafiya, kuma Allah ba da zama lafiya a cikin wannan jiha. Ba mu da abin da muke buƙata ille a zauna lafiya. Muna addu'a Allah ya gwada muna an yi wannan buki na ganin an ba mara lafiya magani kyauta. Kuma al'amurori da ke tunƙawowa na rashin zama lafiya, Allah ba jami'ai dama su kula, kuma waɗanda ya zama suna tashin hankalin nan, Allah ba mu iko mu sasanta da mu da su, kamar da muka sasanta a cikin sauran ɓangarora aka zauna lafiya. Muna ƙudurin Allah sa mu zauna lafiya. A nan ina so da wannan dama in yi godiya kuma in ƙaddamar da wannan aiki da cewa Allah Ubangiji sa a fara wannan aiki lahiya a ƙare lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Bakura.
Da farko zan fara da godiya ga Allah mai kowa mai komai da ya tara mu a wannan bagire domin gabatar da wannan aikin alheri wanda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyi. Mai daraja mataimakin gwamna, mu al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bakura ba abin da za mu ce illa mu yi godiya ga Allah mai kowa mai komai, kuma mu yi godiya ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, Shettiman Daular Usmaniya, na gabatar da wannan aiki na alheri na tantancewa da aunawa da ba da magani ga marasa lahiya na nan ƙaramar hukumar mulkin Bakura. Hakikanin gaskiya, gwamnati ta yi zurfin tunani na fitowa da wannan tsari, saboda wannan tsari tsari ne wanda yake al'umma suke da buƙatar shi matuƙa, duba da cewa al'amarin da ya shahi kiwon lafiya yana daga cikin ma'auni na auna inganci na rayuwar ɗan adam a duk faɗin duniya. Mai daraja mataimakin gwamna, mutanen ƙaramar hukumar mulkin Bakura muna godiya ga gwamnati na wannan tallafi da ta kawo muna, duba da cewa a yau akwai mutane kusan 1,000 waɗanda suka halarta, waɗanda suke da fama da cututtuka daban-daban, kuma waɗanda yawancinsu duk masu ƙaramin ƙarfi ne, amma a yau gashi za a auna su kuma a ba su magani kyauta. Da wannan muke roƙon Allah ya saka maka da mafificin alherin shi, muke roƙon Allah ya saka ma mai daraja gwamna da mafificin alheri, ya ƙara taimako ga wannan gwamnati tamu mai albarka, kuma muke roƙon Allah ya sa wannan aikin ya zama sanadiyar warkiya ga waɗannan marasa lafiya. Mai daraja mataimakin gwamna, zan yi amfani da wannan dama in ƙara yin godiya akan tallafin da aka bamu, kamar yadda aka yi alkawari a garin Damri da Sabon Garin Damri, wanda yake an bamu buhun shinkafa 3,000 ƙanana waɗanda suke daidai da tirela ɗaya, sannan an bamu miliyan 10 kamar yadda aka yi alkawari, kuma an kai mu waɗanda abin da ya shafa. Mai daraja mataimakin gwamna, ina ƙara godiya akan tallafin da muka nema shekaran jiya na gaggawa Akan mutanen Ɗauko take ka ba da buhun shinkawa 50 kuma an kai musu. Har a yau, mai daraja mataimakin gwamna, muna ƙara godiya gare ka a sanadiyar kyauta gagaruma wadda ka yi ma ɗan uwanmu, masoyinmu, wanda yake mai ba gwamna shawara ne, wanda yake aiki a ofis ɗinka, Alas Honorable Sani Ɗanjuma Danko. Muna godiya da wannan dan ƙarerriyar mota da kan bashi, da fatan Allah ya saka maka da mafi alheri. Har ila yau, mai daraja mataimakin gwamna, zai amfani da wannan dama in ƙara tuni, duk da na san na faɗi kuma na san faɗi tashin da kake yi na ganin cewa wannan abu ya tabbata. Mai daraja mataimakin gwamna, ga bincike da muka yi ya nuna cewa kusan ƙaramar hukumar mulkin Bakura ce kawai take da unit guda na sojoji. Mai daraja mataimakin gwamna, har ila yau muna ƙara tuni da kuma ƙara yadda mun ka ambata, muna ƙara roƙo a ƙara sa mana sansanin sojoji, ɗaya a Nasarawa, ɗaya a Damri ko Ɗauko, ɗaya a Ɗan Kaiwa. Wannan abun zai taimaka mana matuƙa. Wannan idan mun duba, da a ce akwai sansanin sojoji a Ɗan Kaiwa, da ƙila abin da ya faru da mu shekaran jiya wanda muke ita fama da juyayin shi kila da bai faru ba. Mai daraja mataimakin gwamna, muna da sojoji suna iyakacin ƙoƙarinsu, amma wallahi sun yi kaɗan. Sannan wuraren nan da muke da su sun yi masu nisa, akwai wuraren da dole sai sun hau mashina suke zuwa. Sojojinmu suna iyakacin ƙoƙarinsu, muna roƙo a ƙara yi musu taimako. Mai daraja mataimakin gwamna, al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Bakura tana ƙara godiya sosai. Kowa ya sani da nan jihar Zamfara da wajen jihar Zamfara da duniya baki ɗaya ta shaida irin faɗi tashin da mai daraja gwamna yake yi na ganin cewa mun samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Muna roƙon Allah ya ƙara ƙarfafa mashi gwiwa, ya ƙara fito mana da fasahohi da hikimomi da za a daƙile waɗannan abubuwa da suke damu mu. Kuma ina roƙon Allah cewa waɗannan tsare-tsare da gwamnati ta fito da su kwanan nan cewa za su zama sanadiyar daƙile matsalar rashin tsaro a jihar Zamfara. Da wannan muke ƙara muku maraba, mai daraja mataimakin gwamna. Ina fata duk wanda yake nan wajen, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Muna fata Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙaramar hukumar mu ta Bakura, Allah ya zauna muna da jihar mu ta Zamfara lafiya, Allah ya zauna muna da ƙasar mu lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A tare da kuma shi babban sakatare na wannan hukuma wanda zai gabatar da nashi jawabi.
Idan ba mu manta ba, cikin alƙawalin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya yi alƙawaluka na abu wanda ba su wuce guda uku zuwa huɗu ba, wanda alhamdulillahi cikin waɗannan manyan abubuwa da ya alƙawali, harkar kiwon lafiya tana ɗaya daga cikin na ɗaya ko zuwa na biyu, wanda mai daraja gwamna ya yi alkawali na cewa insha Allahu zai ga yadda duka al'ummar shiga faɗin jihar Zamfara zai ba su kiwon lafiya kyauta, wanda alhamdulillahi mai daraja mataimakin gwamna, satin da ya gabata kai da kanka kai launching wannan program wanda zai bawa al'umma 34,000 a faɗin jihar Zamfara wannan kiwon lafiya kyauta, wanda alhamdulillahi duka wayannan bayan Allah 34,000 kowannensu an ba shi shaida ta inda zai riƙa zuwa a cikin asibitin da ya zaɓa, Don ya gwaji, in bai da lafiya ya je ya sha magani kyauta, ko a mishi tiyata kyauta, ko a mishi wani gwaji a cikin asibiti kyauta. Abu na biyu, mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, yau kana kaddamar da shiri wanda kowa da kowa na al'ummar da muke da su a faɗin jihar Zamfara, idan baka da lafiya za ka iya zuwa, za a diba ka, za a baka magani kuma kyauta. To, alhamdulillahi, ba abin da za mu cewa mai daraja gwamnan jihar Zamfara face mu gode mishi, mu yi mishi godiya, particularly wannan ma'aikata da tun da aka fara ta yake yi ta ba da kulawa a ƙarƙashin jagorancin shi, kuma a ƙarƙashin jagorancin kwamishina na health na jihar Zamfara, Alhaji Aminu MC. Mai daraja mataimakin gwamna, yanzu bayan Allah nan sun fara shan magani, kuma an ga akalla mutum ya kai 1000. Kuma ina mai farin cikin ce maka tiyata ma an samu mutum biyar wanda an riga an yi booking ɗinsu, kuma za a yi musu wannan tiyata kuma kyauta ne, in ji mai daraja gwamnan jihar Zamfara. Daga ƙarshe, mai daraja mataimakin gwamna, a wannan ma'aikata ta Ministry of Health da kuma wannan agency, muna masu muku alkawari kamar yadda muka saba na cewa ba za mu ba ku kunya ba, kuma aikin da kuka ce mu yi ma al'umma za mu ci gaba da yi ne tsakaninmu da Allah. Kuma bayan Allah da kuka ce mu zaƙulo wanda ba su da kowa sai Allah sai ku da kuke shugabanni, za mu ci gaba da zaƙulo su don saboda su ci gaba da cin wannan gajiya da kuka ƙirƙiro muna a faɗin jihar Zamfara.
Wanda alhamdulillahi bayan kammala dukkanin jawabansu, a yanzu kuma mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad Nasiha Gusau, yana ci gaba da zagaya, ko in ce zai zagaya a ita wannan karamar a cikin wannan asibiti domin diba halin da asibitin take ciki, domin kawo mata tallafin da ya dace da ita wannan asibiti.
Wannan abu abun alfahari ne gare mu. An yi Lafiya Matawalle a Bakura aka fara, kuma yanzu an zo an fara a Bakura. Ubangiji Allah ya ƙara albarkata wannan gari, masarautar garin nan Allah ya ƙara jaddada ita, ya ƙara ba da zama lafiya.
Allah ka sa daga dodo sai Nasiha.
Jihar ɗaya, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen ta, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Pediatric medical ward ga female medical ward, female surgical ward, da male medical ward, da male surgical ward. Sai this is the maternity complex. Muna da inline ward, muna da labor room. Then muna amfani da immunization, mun yi attaching din shi. Akalla kowane ward yana da gado 20 20. Muna da malnutrition unit, muna da A&E, sa'annan akwai tiyata. So yanzu saboda yanayin da ake cikin, mara lahiya sun ɗan takaita saboda matsalar tsaro da aka samu yanki. So mun rufe wasu wards, muna amfani da existing ward biyu. Muna kwantar da ɓangaren mata tare da yara haɗe wuri guda, sai maza wuri guda. Duk wanda an kai masoji da kowa suna nan kwanci, ana surgeries, tiyata ɗin mu is functioning. Sai dai ranka daɗe, a madadin al'ummar garin nan ina son roƙi wani abu. Muna da ruwa kan, amma idan an ka samu matsalar wuta ba mu da ruwa, saboda overhead tanks muka amfani da shi, babu sama. To amma dai abin da nake cewa, ranka daɗe, ba sola ba ne. In mun shiga FMC mukan ga Hassan Nasiha, a taimaka mana ko da borehole ne.
Asibiti wanda alhamdulillahi yanzu kuma za mu zanta da su ɗaya daga wasu daga cikin waɗanda suke amfana da wannan shiri domin jin irin da sun ka samu wannan tallafi da kuma godiyar da za su yi ga ita a gwamnatin jihar Zamfara ta samar da wannan shiri a gare su. A baba, ga ka kana cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi. Da farko, menene sunanka?
Ni suna na Lawali Janjuna.
To, ga ka kana cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi. A nawa ka bai an ka baka wannan tallafi?
Akwai kwandala.
A da mi da mi an ka baka?
To, ga nan za a bayyana.
Ok, a kenan an auna ka?
An yi awo.
Ok, to wace godiya za ka yi ga ita gwamnati ta yi ƙoƙarin samar da wannan tallafi gare
To, wannan gwamnati Allah biya mata bukatunta. Da dukkan sauran bukatun da nawa. Allah shi gwada mana kuma ya sake goma.
A masu kallon mu, har yanzu muna tare da wani dattijo wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafi. Baba, menene sunanka?
Ni sunana Isa Sani Wanzame Bakura.
To, ga ka kana cikin waɗanda sun ka amfana da wannan tallafin, wani irin magani an ka baka?
Wannan magani na waɗi rashin lahiya ta mai kama guda biyu. Amma aka ce mani akwai operation na ɗaiɗali, amma aka ce ma yanzu ba za a yi sai an yi screening ga dokta sannan a yi aikin ɗaiɗali. Don haka sai aka ce man ga magani na ulcer, aka gabatar man da shi aka bani. Doktawa suka ce man sai na zo ga likita ya yi screening ɗina, an auna jini na, sannan idan an ka ba da approval na cewa a yi aiki na ɗaiɗali na hiɗa, sannan a yi. Don ni mahi yawa abin da na histon ɗaiɗali ya dame ni haya sabkan man ƙasa.
Yanzu kenan aikin za a maka?
Aikin an ce wannan shirin baya cikin wanga aiki, baya cikin hiɗa.
Amma daga baya za a ma shi?
Gani na.
Daga baya kenan shi za a ma?
An ce daga baya yana yiwuwa idan ta kama gwamnati za ta turo a yi aiki, za a sa cikin waɗanda aka riga aka yi shirye.
Wace godiya za ka yi gwamnati ta samar da tallafi gare ka?
Gwamnati alhamdulillahi ta tausaya mu talaka, domin wanga abun yanzu in an ce sai an sai shi, to wani wallahi ko abun da zai karya bai da shi balle ya sai magani. Don haka gwamnati ta yi mana namijin ƙoƙari, Allah saka mata da hairi, kuma muna neman Allah ya sa gwamnati ta yi two time cikin yadda Allah.
Wato kana magana da Mansur Balgare.
Ga ka kana cikin wannan zuwa wannan asibitin, dami dami an ya kake ciki?
To alhamdulillah, ina godiya ga Allah subhanahu wataala mai kowa akan komi, wanda ya kaddarce ni da samun waga dama ta ƙoƙarin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Muhammad Matawallen Maradun, Bardan ƙasar Hausa, sadako namijin ƙoƙarin da ya yi. Na daɗe ina neman wanga tallafin, ga Allah ya sa mai daraja gwamna ya ba magani kyauta ga al'umma 'ya'yanmu don su umfana, kuma kyauta babu ko naira 10. Ina godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Honorable Bello Matawallen Maradun, da mataimakin shi Hassan Nasiha. Ubangiji Allah ka sa su gama mulki lahiya, Allah ka taimake su, Allah ka maimaita su yi takwas su ƙara takwas domin Allah. Ubangiji Allah ka yi musu kariya, Allah ka ba shi ikon gabatar da tsaro a ƙaramar ƙauyuka da kewaye su samu lama zama lahiya su unhwana da waɗanga tallafi da mai daraja gwamna ya kawo. Ina godiya, Allah saka mai daraja gwamna da alheri.